Assalamu alaikum. Barkamu da safiyar Juma'a, da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikinsa, sharrin da ke cikinsa Allah ya tsare mu da shi. Jai Muhammad Ahmad Muhammad Rasulullah. Akwai wani abu da yake faruwa a cikin ɗarikatul Tijjaniya, wanda abin ya daɗe ban taɓa experiencing abin nan a rayuwata ba sai 2014, maulidin ƙasa a Gombe. Na da bai zan je maulidin ba saboda ban da wa'inda zan tafi da su in group. Sai daga baya sai na zo na yi shawara, na ce kawai let me go. Lokacin da na shiga Gombe, dare ya yi kusan 1:30 na dare saboda hold up ɗin da ke hanya. So sai irin muka yi waya da wasu, sai suka ce mun, "Ai Maryam, mun shigo tun ɗazu, muna gidan annabin Gombe." Sai na ce, "Annabin Gombe?" Aka ce eh. Sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So yanda irin ni na je gidan na same su, duk wanda ya zo sai in ga an rungume shi, an yi ne ni ma an to za a rungume. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutumin dattijo ne, ga gemu ga komai. So I was scared irin. Sai na ce mishi, sai ɗayan ya kira shi, su ba su sani ba Fulatana ba ce. Sai ɗayan sai yake ce mishi da Fulatanci, "Kai, ai ba kowa ba ne yake cikin wannan tafiya, ai bai kamata da ka ga mutum baka san shi ba ka je ka tunkare shi." Sai na kira wani sha'iri, ba zan kama sunan shi ba. Sai na kira shi, sai na ce mishi, "Ni fa gani ina guri kaza." Sai dinga min dariya, sai ce, "Ke dama baki sani ba?" Sai ce, "Wallahi ni ban sani ba." So da na ce mishi ban sani ba, sai ya ce ina ina? Sai na mishi kwatance inda nake, sai ya ce min to bari ya zo. Ana cikin haka sai ga wasu 'yan Kaduna sun zo. So muka zauna dai aka yi tafira haka, ko bacci ban iya yi ba. First in the morning ni na fara wanka, muka bar gidan su. Da muka je sai na ga irin wannan ya kama maman wannan, wannan ya runguma maman wannan. So a lokacin ma akwai wacce ita ta zo daga Kaduna, amma sai wai mijinta wai ya ce ma shi wannan wanda suke kiran annabin Gombe cewa ga matar shi nan, yayi duk abin da zai yi da ita. So da safen sai na ji Bafulata nan sai tana gidan da mutum, sai matar shi sai take cewa ita fa wannan haƙidan nashi ya ishe ta ya ɗauko matar wani da aure ya kwanta da ita a gabansa. Irin ita ba za ta ci gaba da irin wannan rayuwar ba. Daidai da Fulatanci dai suna ta maganar su. So da muka fita sai na samu wasu, sai nake ce musu, da Allah ne irin wannan abin a ce annabin Gombe, Allahn Kaduna, Allahn wannan garin, Allah? Sun ce to ni ban san irin wannan abun ba. So sai irin sai wasu su ce wai ga mamana a taɓa hadiya. Na ce to. Sai na kira wani, sai ya fara gaya min wai a'a, a cikin ɗarika ne wasu suke fita su zama 'yan haƙiƙa. Sai na ce to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yasa nake wannan maganan, posting ɗin mutane yayi yawa. Don kana cikin ɗarika bai zama abin da wancan yake yi wannan yana yi ba, abin da wannan yake yi wancan yana yi. Kowa da yanda yake ɗaukar aƙidar shi. Ni dai na ɗauki cewa ni musulma ce, sannan na amsa la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ni a ɗarikar Tijjaniya ce. Abinda na ɗauka a ɗarikar Tijjaniya, ni in so Annabi Muhammadu sama da komai, kuma in yi masa hidima sama da kowa, sannan in yi kaɗaita Allah na sama da kowa da komai, sannan in tabbatar da cewa bani da abin bautawa da ya wuce Allah na, shine Allahu Samadu. So ban ga dalilin da wasu tsirarru za su fito a cikin ɗarika wai a ce wai kai ma Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. A gidan uban wa kuka samo wannan abin? Ku ta jawo mutane zage, kusa ana mana kuɗin goro gaba ɗayan mu. Wannan wani irin masifa ne? Kuma ni wallahi wallahi na ga wanda ya ce shi Allah ne a garin Kaduna, ƙarshen ta ya zo ya wulaƙanta, don in ka je gidan shi ma zai ajiye maka giya, ya ce maka bismillah. Komai da aka haramta a duniya a gurin su su halaks ne. Zai ce maka matar shi ma bismillah, zai ce kanwar shi ma daidai ne ya kusance ta, komai su halaks ne, abinda duk Allah ya haramta halaks ne. Wallahi at the end of the day ya zama wulaƙantacce, ya zama kaskantacce, ya zama gashi nan. At the end of the day ya zo ya kama hanya ta gaskiya, ya koma ma share masallaci yake. Ni da Allah zai dinga cukurkuɗe su, yana sako musu wani musifa lokacin da suke cewa kai ma Allah ne, kai ma Allah ne, da Allah zai cukurkuɗe.
Musu wani bama baman musifa ya sauka a daidai lokacin da suke wannan abin. Da gobe wasu ba za su ƙara koyi da wannan abubuwan ba. Da na zauna, akwai sanda a wancan 2014 din sai nake tambaya da Allah menene hakikan nan, sai wani ya ce min akwai sanin awali ne ko awalin sani, aka yi min bayanin da ya abin. To da ni ban sani ba, ba na fata kuma in shiga irin wannan rayuwar. Sai ake ce min wai shi awalin sani ne ko sanin awali ne yayi haƙiƙa mai tsafta. Yana ta da Shehu Ibrahim a lokacin radiyallahu ta'ala. Ya zauna da shi, ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza, an ce Shehu Ibrahim bai yi wannan rayuwan ba. To dan me mabiyansa za ku zauna kuna irin wannan rayuwar, kuna ja mana zagi? Ku je ku tambayi asalin wanda suka yi haƙiƙan. Shugaban haƙiƙan da yake can wancan garin, idan ka je gurin shi, saboda tsananin tsafi kansa yake ajiye maka, aka ce wai sai kan ya raka kai wai har inda zaka tafi, sai ku sallama da kan, gangan jiki yana can yana zaune, ko kuma ya ɗauke sagala hannunsa a kafaɗar kashi yana can a zaune kamar kilomita 5, kai ya raka ka zuwa wani guri. Ya shi ya kaya. Ku zauna kuna hauka, kuna jahilci. An ce wai ana wai abin da yasa ake yin haka, wai in kai tarbiyatul askar ne za mu da muka yi, me ya faru da mu? Mu da muka yi mun ƙara sanin cewan Allah shi kaɗai ne abun bauta, kuma mun yadda Annabi Muhammadu manzansa ne. Wayanda suka yi, me yasa duk basu zama haka ba? Me yasa Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu Marigayi Sheikh Isyaku Rabiu bai ce shi Allah bane? Me yasa Maulanmu Sharif Saleh Maiduguri bai ce shi Allah bane? Me yasa ba abin su ana cewa su Allah ne? Sai ku wa'inda kuka zo a baya bayan ma almajirancin ku zo kuna dama mutane musifa da bala'i, ku ce wai ku Allah ne, kowa ma Allah ne, ko mai ma Allah ne. A ina? A ina? Kuma an rasa wanda zai fito ya musu magana? Dan ni da Allah wanda ya san yana cikin haƙiƙan nan zahiran muraratan ni ya zo ya gaya min cewa ga asalin yanda haƙiƙa ta fito, ga inda aka same ta, da Allah ni ya zo ya min bayani saboda in santa, da ni ba ma gama fahimtar haƙiƙan nan ba. In ka san kana cikin haƙiƙan, ka bari mana wata rana. Ai akwai wanda suka yi wani misbehaving, aka zo ana neman su za a kashe su har lahira. Me yasa suka gudu? Ba su Allah bane? Su tsaya mana. Allah za a iya kashe Allah ne? Sai dai Allah ya kashe ai. Da sun tsaya su gani. In sun san cewa su Allah ne, su biya ma kansu bukata mana, ko su biya ma wani bukata. Ku zauna kuna jahilci da rayuwanku da addini. The reason why I'm saying all this, saboda yanda kuke jama yan ɗarikan Tijjaniya zagi ne yasa nake wannan magana. Da wanda ya kai da wanda bai kai ba zai fito yana zagin mutane. Ai yan ɗarika kaza ne, yan ɗarika kaza ne. Ai ba duka bane kuma mutane aka taru aka zama ɗaya. Wanda suka yi abu ku je can ku zage su, wanda ba su yi ba ku bar su mana. Wannan wani irin musifa ne. Allah ka tsare mu da irin wannan bala'i. Allah ka kare mu daga irin wannan musiba. Haba da Allah.
Na Larabawa, amma sai zo ya dinga gwada ma almajiransa cewa baya bacci, nazari yake yi, bahasi yake yi, a kullum iya aikin da yake kenan. Da haka idanunsa ba sa taɓa ganin alkhairin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai inda za a ce an yi ma manzon Allah wai sharri ne yake kallo. Idan Allah yana so ya tona maka asiri, sai ya sa iska ya ɗaga ka sama, sai ka yi sama, kowa ya ga menene a cikin jikinka. Haka leda take, haka takarda take, duk sharar ta fito sai ta ɗaga sama, sai kuma Allah ta'ala ya wulakanta ta jefar da ita gefe. Da haka dukkan wannan magana da Abdul Jabbar yake faɗi, kamar yadda malam ya faɗa, ba lokaci bane na a ta buɗewa, a ta buɗewa, a ce a buɗe, amma ba laifin aka buɗe ɗaya, biyu, uku aka nuna ko dan a tabbatar da ƙaryar mutumin nan da cewa yana nazari. Idan nazari yake yi, yanda muke rubuta littafai mu fito da su, ya kamata a ce wannan aikin da yake yi ya kamata fito da shi haka. Malam ya bada misali da shi wannan malami na Misra, Jamal Albanna, wanda ɗan uwa ne ga Hassan Albanna, shaƙiƙin sani, uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ya jarabci al'ummar musulmi da shi, kana ganin sa kaga zindiki wanda babu annurin imani ko ɗaya a fuskarsa. Littafin da malam ya faɗa shine wannan ai. Duk ƙoƙarin Abdul Jabbar, ba ko kalmomin mutumin nan da shi wannan Zakariya Ozan da dukkan sauran mujirman da shi Abdul Jabbar, kalmominsa duka iri ɗaya ne. In ka taɓa Abdul Jabbar, me yake cewa yanzu? Yana ba manzon Allah kariya ne. Ba ka yake faɗi ba? Kariya yake ba manzon Allah. Da mutumin ne ya tashi a muƙaddimarsa, Abin da ya fara faɗi a mukaddima ba wai da zai ba kakkai da sai ya fara cewa nafsin abin da Abdul Jabbar yake faɗi, manzo Allah bai yake ba kariya. Sai ya ce al-ihda ilayka ya sayyidi ya rasulullah, ilayka ya sayyidi ya rasulullah, ahdi hadhihi as-safahat allati aradtu biha an abraz safhataka wa utahhir sahataka mimma nusiba ilayka rijal ghalabat alaihim al-ghafla. Gare ka ya kai ma'aikin Allah, nake miƙa wannan aiki da nake yi don in tsalkake ka daga abin da waɗannan wasu gafalallu suka ƙoƙarin jingina maka. Wa tahakkamat fihim awamil usurihim falam yastabinu ma biha min isa'a ولم يتبينوا فيها الكيد الأثيم الذي دسه أعداء الإسلام عندما عجزوا عن أن يلغوا في القرآن أن يلوثوا صراحة خلقك الكريم وسيرتك المستقيم فالجأ إلى هذه الأحاديث، فلجأوا إلى هذه الأحاديث. Gare ka nake ba da kariya ya kai ma'aikin Allah ga waɗannan gafalallun mutane waɗanda suke maƙiya Allah ‘yan ta'adda da suke ta ƙoƙarin sai sun kawo ɓarna gare ka, amma suka kasa shiga cikin Alƙur'ani sai suka koma cikin hadisai suka yi maka ɓarna. Wannan magana ta Jamal Banna tana da bambanci da magana Abdul Jabbar. Abdul Jabbar ya shahara da cewa duk abin da yake yi ƙoƙari yake yi ya ba manzon Allah kariya, ya tace abin da inganta da wanda bai inganta ba. Tashi fari shi malam da ya fara ce maka yayi tajridul Bukhari wa Muslim min ahadith allati la tulzam. Kaga tsalkake Bukhari zai yanzu. Duk abin da Abdul Jabbar yake, ka taba jin yana magana akan Ibn Majah? Kun taba jin yana magana akan Sunan Darimi? Kun taba jin yana magana akan Musnad na Imam Ahmad? Kun taba jin yana magana akan Imam Nasa'i? Kun taba jin yana magana akan sauran littattafai na masani da kuma al-ajza al-hadithiyya? Mecece rigimar su? Al-Bukhari wa Muslim. Idan aka rusa Bukhari da Muslim to an ruguza maka addinin ka gaba ki ɗayansa. Da aka da abin da Abdul Jabbar yake yi ga fa iya inda maganganun suke nan. Shi wannan hadisi 2000 kawo. Abdul Jabbar sati 3 da ya wuce sai ya ce mai almajiransa, ina nan yanzu na gama aiki akan 100 hadisai 200 na ƙarya. To in ya ka haihu ga uwarka ba shege kake ba, saka su ka fito da su. In ka fito da su sai mu ga mutane to ga jama'a fa ga inda ya ɗauko magana. Ya shahara yana cewa hadisan da suka inganta gaba ɗaya guda nawa ne? Guda nawa ya ce? To bari ku ga inda ya ɗauko magana. Wani ba ɗan iska ne ba, ɗan tasha ne ba. Kaga inda ya ɗauko maganar. Shi wannan malami a shafi na 9 ga inda yake magana yake cewa hadha dakham fi adl ahadith min qurabati 500 كانت هي المتداولة أيام الخلافة الراشدة إلى المليون أيام إمام أحمد بن حنبل الذي آثر المعمود عندما بلغ الإمبراطورية الإسلامي الأزواج كان لابد. Har zuwa ƙarshen wannan magana, ƙarshen shafi na 9, cewa iya hadisan da suka tabbata a zamanin manzon Allah zuwa ga khalifofi su ne hadisai guda 500, su ne wa Imam Sayyidina Abubakar ma yarda da su. Amma sai ga su Imam Ahmad suna magana hadisi nawa miliyon kaza ya haddace. Duk ina aka samu wannan hayaniya, wannan tarkace? Sai kai tsammanin cewa wani abu ne fa Abdul Jabbar ya kulle kansa ya dinga karatu ya gano hadisai 500 da suka tabbata daga manzon Allah. Bayan ga inda magana take, yanda muke bacci shi ma ba kake bacci ba. In ta kama za mu sa Malam Mahabub ya gaya muku abin da matarsa ta ce yake a dindari. Wallahi kwanin kallon me yake yi? Idan ya isa ya gaya mana me yake yi, ko kuma ya ce ƙarya ne wannan magana, mu ko za mu sa Malam Mahabub ya gaya muku. Tunda mu yanzu dattijai ne, ba ma faɗin komai. In kuka koma shi wannan mutumin da ya zo gaba ɗaya baya ganin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne tukunna wannan mutumin Jamal Banna ɗin? Allah ya fara ɗauko magana kuma ya shiru bai ce komai a kansa. Jamal Banna daga cikin aƙidunsa, ra'ayinsa shine baka da hujja da za ka mutum idan ya yi ridda daga addinin musulunci ya koma kiristanci ko ya koma addinin nasara. Ya ce baka da hujja da za ka ce a tsaye mai da hukuncin addini. Dan me? Uwayen gidansa Yahudawa ne, Nasara ne. Haka shi ma wai addini da aka saukar daga sama. Haka Qur'ani ya yarda da wannan maganar? Me Qur'ani ya ce? Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati. Da aka zo kan Yahud da Nasara, Allah ta'ala me ya ce? A suratul Baqara waje biyu Allah ta'ala magana Yahud da Nasara. Yace me? Man kana, menene aya ta farko take cewa? Wa qalat al-yahud laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahud ala shay'in Wa hum yatluna alkitab. Sai Allah ta'ala ce kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum. Da suka da sai Allah ta'ala ya markaɗe su gaba ɗaya. Sai suka ce me da Yahudu da Nasara gaba ɗayansu Allah ta'ala ce ba mutanen kirki ba. Sama da aya 88 Allah ta'ala fara bayani a farkon Bakara, sai da kai 88 duk bayani akai yake a ƙidar Yahudawa, ƙidar Nasara ba mutanen kirki ba. Jamal Banna yana da aƙidar cewa babu dalilin da zai sa ba za ku shugabantar da mace ta ba ku sallah ma ba idan kun yi da cewa ku musulmi ne. Ku tura mace ta ba ku sallah. Jamal Banna yana cewa gidaranci ne ka koma kana tunanin wai ba za ka iya rungumar mace ka yi kiss ɗinta ko ka gaisa da ita ba. Tunanin cewa wannan haramun ne gidadanci ne. Jamal Banna yana da littafi mai suna Al-Islam Dinin Am Daula, cewa musulunci ba fa shine hal ba. Littafi ma gare shi mai suna Hal Islam Hal, shin musulunci shine ke warware maka dukkan matsalolinka? Akwai abubuwan da ba musulunci bane, wayewa ce ta rayuwa. Kai watsi da fatalin tunanin cewa ka kayyade kanka sai abin da musulunci ya shi. Jamal Banna fa shi dai yana wannan abun, kuma Abdul Jabbar yanzu yana gaya mana cewa hadisin kaza ya karanta hadisin kabari yana cikin nan. Kar ka je ko ina, ka tsaya nan ƙofar ruwa baka littafin gashi nan. Abdul Jabbar dukkan mu je tare da ku, wallahi duk abin da Abdul Jabbar ya faɗi sai mun gaya muku shi a cikin littafin. In ka da shi ma wannan Jinayatul Bukhari da shi wannan Zakariya Ozan ya rubuta a ceto addinin musulunci daga Imam Bukhari, ra'ayin wannan mutumin bari ku ja ku ke cewa mukaddimomin sa duk abin da wannan mutum ya faɗa shi ya faɗa. Kwanan da aka yi hira da shi a ina? BBC. Me ya gaya mutane? Cewa Shi'a ita ce kaso 75 masu gaskiya ko? Shine abin da Zakariya Ozan ya faɗi. Ku duba dan Allah me yake cewa. Jinayatul Bukhari, inqaz ad-din min al-imam al-muhaddisi, madrasatul menene ana? Ku duba ƙasa me aka rubuta? Madrasatul Shi'a. Daga makarantar 'yan Shi'a aka gano wannan. Ya ce shi ba ɗan Shi'a bane, amma ya ce babu yanda za su iya faɗan abin da yake shine ra'ayinsu har sai sun shiga cikin addinin Shi'a, nan ne za su iya fakewa su yi bayanin ra'ayinsu. Amma idan ba su yi ta'awun da 'yan Shi'a ba, to babu yanda za a yi su iya bayanin ra'ayinsu. Kullum ma'aunin Abdul Jabbar a wajen gane hadisi shine me? Menene ma'auninsa a wajen gane addini? Shi ne ce a sa hankali, idan hadisi ya dace da hankalinka ka karɓa, in bai dace da hankalinka ba ka yi me? To bari ku ga abin da shi.